To, a yi ƙoƙarin zaman lafiya. Waɗanda suke izgili suna zuwa suna kashe waɗansu, suna sata abubuwa, sun san su, suna zanne da su, su nuna su ga jami'an tsaro, a san yadda za a yi da su don a zanna lafiya.
Duk da cewa sanya wannan doka na rufe wuraren shaƙatawa da ke babban birnin na Abuja ba sabo ba ne, amma ƙwararru na ganin matakin ya zo akan lokaci da ake buƙata sakamakon fargaba da al'umma ke ciki na matsalar tsaro da ya dabaibaye ƙasar. Garba Kamkur shi ke zama shugaban riko na hukumar da ke sa ido kan tsare-tsare a babban birnin tarayya Abuja.
Gaskiya yaran nan da yawancin su ba su da wajen kwanciya, sukan je wannan wuraren da ake ce da su park su zauna, kuma da yake ba mutane, ba mai gadi a wajen har safe, to su kaga sukan iya su zauna wajen kamar suna liyafa da sauransu, sai su zauna suna ta abubuwa da bai kamata ba, ko kuma su zauna suna wani shiri da bai kamata ba. So ina gani abin da gwamnati take yi shine abu ne na gaskiya, kuma haka yake a ko'ina a Turai.
Wannan mataki dai ya janyo kace na ce tsakanin jama'a, musamman masu gudanar da harkokin kasuwancinsu da ma mutane da kan ziyarci ire-iren wuraren shaƙatawa don samun nishaɗi da hutu. Wasu na ganin an take musu hakokinsu da walwalansu. Sai dai ƙwararre a harkar raya birane Zayyanu Muhammad ya ce kamata ya yi mutane su fahimci tsarin da aka gina birnin da shi a kuma mutunta doka.
Tun farko ƙa'idodin da hukumar babban birnin tarayya ta tsara shine akan cewa za a rufe wuraren shaƙatawa ƙarfe 7, kuma za a hana wasu abubuwan da ita hukumar take ganin cewa bai dace ba. To ya kamata mutane su fahimci cewa haka tsarin yake kuma a bi tsarin. Rekod ya nuna cewa wannan wuraren na shaƙatawa din suna ɗaya daga cikin inda mutane suke samun mafaka suna aiwatar da abubuwa na rashin tsaro, kuma yana kawo cikas ga mutanen Abuja.
Ko da yake dai babban jami'in hulɗa da jama'a na ministan babban birnin tarayya Abuja Abubakar Sani ya bayyana dalilan da yasa aka ɗau wannan matakin.
Dokoki da aka tanadar musamman tun shekarar 2005, wato 2005, wanda ake ce ma FCT Park Regulation Policy. A ƙarƙashin wannan doka, duk wanda aka bashi lasisin ya gudanar da irin wannan wuri, to doka ta tanadar da cewa akwai lokacin buɗe wurin da kuma lokacin tashi. To cikin shekarun bayan nan kuma ta lura cewa yawancin waɗanda aka ba su damar su gudanar da waɗannan wurare ba sa bin wannan ka'ida. To sai zamana ana ta samun koke-koke daga mazauna unguwanni daban-daban cewa abubuwa suna faruwa, musamman yadda kake ganin harkokin rashin tsaro ɗin nan ke faruwa. Wasu ma kaga ana ta harkan ƙwayoyi ko kuma sun zama makafan masu neman tada zaune tsaye haka nan. To shi yasa hukumar birnin tarayya ta ga ya kamata a ce lallai su waɗanda aka ba su damar su gudanar da wannan wuri, to su tabbatar da cewa fa sun bi dokar nan da ta umarce su.
Masanin tsaro a Najeriya Kabiru Adamu na da ra'ayin cewar wannan mataki ba zai haifar da ɗa mai ido ba har sai an daƙile hanyoyin da ke sa masu aikata laifi gudanar da laifukansu, domin idan an rufe wata hanya za su buɗe wata.
Wannan dabarar ba ma tunanin dabara ce ingantacciya wadda za ta kai ga nasarar da ake son a cimma. Ababen nan uku da mai laifin me yake iza shi har ya je laifin, akwai batun makamai da suke rikewa, a san yadda za a anshe makamin nan a hana su, tunda komai kyan makami idan babu alsashin da za a sarrafa makamin da shi ya zama shirme. To ta yaya, wace hanya za a bi a daƙile inda suke samun makamai da inda suke samun abin sarrafa makamai? Abu na biyu shine niyyar da suke da shi don su yi laifin, wato a ƙarfafa tsari na kama mai laifi da hukuntar da mai laifi. A nawa tunanin wannan shi zai haifar mana da alheri, ba irin wannan manufa ba misali na ɗan ƙaramin lokaci wanda ba wani tasiri zai yi ba.
An iya cewa bikin babban sallah na bana dai ya zo wa al'ummar birnin Abuja cikin yanayi na rashin armashi da fargaban taɓarɓarewar tsaro. Fatan dai da ake da shi shine samun sauƙin gudanar da rayuwa ta yau da kullum. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja.
Shinzo Abe dai, wanda ya zauna kan kujerar Firaminista tsawon shekaru 10 kafin sauka a bariya, ya ci gaba da zama babbar fuska a siyasar Japan, tamkar har yanzu yana kan kujerar ne. Japan na daga ƙasashe da aka fi samun masu kashe kansu in sun yi wani abin kunya. 'Yan sanda sun cafke wanda ya harbe Abe ta baya mai suna Tetsuya Yamagami a wajen kamfen ɗin zaɓen 'yan majalisa, inda Yamagami ya ce bai gamsu da Abe ba ne, don haka yake son kashe shi. Tsohon ministan na wajen Najeriya Dr. Idi Hong Ya ce Abe ya yi ta amfani da hikimomi ne na ƙulla dangantaka har ya yi dogon zango kan mulki.
Kaga Abe ya yi ta lallaɓawa, ya yi ta faci-faci na wannan siyasar nasu har ya kai ga shekara 10. Shine mafi prime minister kasan wanda ya daɗe a karagar mulki. Ya samo musu ɗaurewan arziki, ya samo musu ɗaurewan siyasar duniya, ya samo musu fahimta. Yanzu shine kawai, kamar nake ga maka din, duk da dai na yi ministan ƙasashen waje, amma shine kawai wanda nake tuna sunansa a cikin prime ministers in Japan, saboda canje-canjen ya yi yawa, ba za ka iya tunawa ba. Yau an sa, gobe an cire, gata an yi, haka ake ta yi. Amma kaga shi dai duniya ta san shi, ya san su na da tsarki sosai, sai an shirya. So gaskiya an yi rashi ƙwarai. Wannan jarumi ne, dattijo ne, kuma ya sa Japan su ma sun so ba shiga cikin salon abubuwan da ƙasashen duniya ke yi.
Masanin harkokin tsaro Dr. Yahuza Getso ya ce kisan gillar zai jawo sauran shugabanni, musamman ma na ƙasashe masu tasowa, ƙara ƙarfafa tsaro a gewayensu. Yana mai kawo wasu dalilan rashin adalci kan tunzura jama'a su kangare, inda ya kawo wasu misalan kan Najeriya.
Kashe shi wannan tsohon Prime Minister na ƙasar Japan wani abu ne da ya kamata ya koya wa shugabanni, musamman shugabannin Afirka, kuma musamman a ƙasar Najeriya. Yadda aka yunkura aka kai hari a gidan yari na Kuje da kuma sauran har-hare da ake kaiwa can da can a sasanni daban-daban na ƙasar, tamkar saƙo ne da yake nuna gazawar gwamnati. Saboda irin wannan, ko da shugabanni suna tunanin cewar kamar shugabannin Najeriya a irin halin kunci da tsananin rayuwa da kullum mutane suke ƙara shiga cikin bala'i da fitina. Wannan irin waɗannan abubuwan suna iya faruwa ko da fa kuma mulki, ya kamata ku ɗauki darasi babba daga wannan abin da ya faru.
Kasancewar wannan akasi ya zama ba sabon ba tun wajajen 1930. Dr. Hong ya ce Japan ta samu sabon darasi kenan a tarihi.
Rashin fahimta ne, domin ka san aƙidan nan wata rana yana da muni. Duk da dai ya sauka ɗin nan, wani yana jin haushin wani abin da ya yi a baya, watakila shi ne ya kawo ga wannan abu, ko kuma dai watakila zaka samu kuma shi wanda bayan wannan abun bai da cikakken lafiya, zaka iya samu wanda hankalinsa bai gama warkewa ba ƙwarai da gaske, ya je ya tafka wani ta'asa wanda bai da niyan yin sa inda yana cikakken hankalinsa. Amma in ba haka ba, yawan yawan mutanen su da siyasan su yana da fahimta ƙwarai da gaske, domin yanzu nan za a zaɓe ka, gobe za ka ga mutane sun saba zanga-zanga akan cewa ko su za su ciro ka, ko kuma in ka take dawowa zaɓe ba za su zaɓe ka ba.
Prime Minister Japan mai ci Fumio Kishida ya nuna matuƙar takaicin aukuwar akasin, yana mai cewa san ba za a yafe ba. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Sunana Datti Baba Ahmed. Cikin ikon Allah ni ne aka sunantar a matsayin mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party. Masha Allahu, su suka neme ni, suka bani kwararan dalilai cewa cikin jam'iyyu guda huɗu manya yanzu da ake ganin za su iya kai labari, ga ɗan takarar da suka tsaida, ga kuma dalilin da ya fito da jam'iyyar mu ɗaya ta PDP. Na fita daga PDP ran Litinin, shi kuma ya fita ran Talata. Dalilan da muka bayar na fita kusan ɗaya ne. Ya koma wannan jam'iyyar ta Labour Party, suka ba shi takarar shugaban kasa. Ya ɗau lokaci mai tsawo kafin suka neme ni. Dalilan da ya bayar shine ya ce yana neman wanda na farko shekarun shi na ƙasa da nashi saboda girmamawa, kuma cikin waɗanda shekaru ya zo kusa ba za su iya daidaitawa ba. Babu kyau a samu shugabannin ƙasa guda biyu. Na biyu, yana neman wanda dama ya yi fice a wani irin al'amari ko kasuwancin shi. Ni kuma suka ce na yi fice wajen ɗaukaka ilimi a arewa. Ya ce kowannen kaɗai ya isa. Ya ce na yi fice wajen siyasar arewan kanta, na yi majalisar wakilai, na yi na dattawa, na kafa jam'iyya ta kaina duk da ban takara a cikin ta ba, na yi takarar shugaban ƙasa, na yi fice wajen samar da aiki, na yi fice wajen faɗakarwa, alal misali a ce a je a yanki kati lokacin ƙidaya, duk wani abubuwan da ya shafi al'umma. Alhamdulillah, kin san ana ce yaban kai jahilci, amma in ma kai ka ja baki ka yi shiru kuma aka gaya ma ka san gaskiya ne, a kullum wani zai zo ya yaba wani abu da kai. To kin ga shaidan mutum ai kyakkyawan abu ne, shi yasa ni ko na amince. Ya burge ni shi Peter Obi a lokacin da ya ce faɗin ƙasa mai albarka da ke arewa shine man Najeriya, ba man da aka sani a kudu ba. Gaskiya ya burge ni. Birane irin su Kaduna da Kano kaɗai sun isa a ce suna tantance abubuwan da aka noma a kawo a sarrafa su. Wannan kaɗai hanya, babban hanya ce da za mu fara. Kafin ma wannan, wato muna so mu tsaye da faɗuwar naira. A matsayin shugaban ƙasa, idan baka da yan uwa da ke amfana da faɗuwar darajar naira, naira za ta tsaya. Idan kana da yan uwa da abokan mulki wanda ba abin da suka sani dama a karɓa ne a sayar in ta ƙara hawa, to ana saida musu dala a sauƙaƙe. Yan kasuwa ba sa samu, su kuma darajar naira na ƙara faɗuwa, suna ƙara kuɗi. In ba ka da wannan, an ɗau hanyar nasara. Babu abin da ya kai sanarwa. Za mu je mu ci gaba da sanar da jama'a. Idan ka yadda ka yi na'am, ka yi hamdala da jahilci da kidahumanci, to ka tsaya wai dole dole sai ɗan ƙabilanka. Muddin shugaba baya sata, yana da hujjar hukunta kowa ke ki me za mu Na ɗaya, duk kuɗin Najeriya zai shigo hannu kuma za a gudanar da shi a dalilin Najeriya. Allah na mai ne, ya Allah na cikin gari, internal revenue, dukkan su 100%, saboda za mu shigo da na'ura, kowane kamfani ba za a takura musu ba, kowane ma'aikaci, kowane ɗan kasuwa an sauƙaƙar da shi. VAT, kuɗin harajin ciniki, za mu sauƙaƙar da yadda ake karɓan shi, kuma ba inda zai je sai asusun gwamnati. Daga nan ka fara ninki na farko.